بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
يريد الله ليبين لكم, Allah yana nufin ya bayyana muku da shari'a addinukum, wato abin da ya shar'anta na sha'anin addininku, wa masalaha amrikum, da kuma abin da yake shine maslaha, shine daidai a cikin al'amuranku, wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, kuma ya shiryatar da ku tafarkai na wa'annan wa'anda suke gabaninku min al'anbiya, su ne annabawa, fit tahlili, a cikin halattawa, wata harimi, da ta haramtawa, fatattabi'uhum, dan haka ku bi su irin shari'o'in da Ubangiji ya shar'anta muku da bayanukan da aka yi a baya na sha'anin ku jibinci marayu, wato ga kuma matan da ba za ku aura ba, ga wanda za ku aura, duk ku bi su, ku bi wa'annan abubuwan da Ubangiji ya kira ku zuwa gare su. Waya tuba alaikum, kuma yana nufin ya karɓi tubanku, shine yarji'u bikum amma asiyatihi allati kuntum alaiha ila ta'atihi, wallahu alimun hakimu. Ubangiji masani ne da ku, duk abin da kuke aikata Ubangiji ya sani, hakimu kuma gwani ne fi ma dabbara lakum, cikin abin da ya tsara gare ku.
والله يريد
Wa'annan kuma da suke bin shahawowi, suke bin irin shahawowin zuciyoyinsu, su ne al-yahudu wan nasara, awul majusu awul zinatu, ko kuma maguzawa su ne majusu, ko kuma azzinatu wanda suke masu yin alfasha, suna nufin wato an tamilu mailan azima, ya zama kun karkata, karkata wadda take mai girma. Shine mufassir ya ce ta'adulu anil haqqi, shine suna so su ga kun karkata ga barin gaskiya. Duk inda gaskiya take, su Ahlul kitabi da nasara da wayanda suka kafarai, abin da suke so su suke su ga kuma kun karkace ga barin wannan gaskiyar. Bi irtikabi ma hurrima alaikum, ta hanyar ku dinga wa zakke wa kuna zuwarwa abin da aka haramta muku, fatakunu mislahum, sai ya zo mu abin da suke so kuma ku zamo irinsu. Yuridullahu an yi khaffifa ankum. Na muje.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridullahu, Ubangiji yana nufin an yi khaffifa ankum, da ya kawo sauƙi gare ku, shine yusayhilu alaikum ahkamash shar'i, Ubangiji ya sauƙaƙe mu da ifan halin kasancewar sararrauna ne. Shine Shehu Suyudi yake cewa ai la yasbiru anin nisa'i wa shahawati, ma'ana baya iya yin haƙuri ga barin mataye, wa shahawati, da kuma shahawowi. Haka mutum yake. Shi yasa kaga can a cikin Ali Imran Ubangiji yake gaya mana zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal al'am. Yawa, to dan haka shi yasa yadda dan Ubangiji ya gina dan adam yake da rauni, yake da shahawowi, shi isa uban shari'a ta sanya ma komai ka ba shi haƙƙinsa. Shi yasa kaga hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, wato wanda Salman al-Farisi ya je kai wa Abu Darda'i ziyara. Kaga da ya je gidansa sai ya je tarar da Abu Darda'i kullum cikin azumi yake.
Sannan Abu Darda'i cikin dare kuma baya bacci, da rana ya raya shi cikin azumi, da yaddare kuma baya bacci cikin ibada. Wanda ita mata Abu Darda'i, Ummu Darda'i, take gaya masa, kaga abin da Salman al-Farisi yake gaya masa, sai yake ce masa inna lirabbika alayka haqqan, Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, dole ne ka ba da haƙƙin Ubangiji. Sai ce wala ahlika alayka haqqan, iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. Wali nafsika alayka haqqan, kai ma kuma kanka yana da haƙƙi a kanka, dole ne ka bawa kanka haƙƙinsa. Kaga daga baya da aka zo aka gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba sai ya tabbatar da wannan faɗi na Salman al-Farisi, ka ba da haƙƙin Ubangiji, duk abin da Allah ya neme ka da shi shikenan ka je, abin da ya hane ka ka hannu. Iyalinka ka ba da haƙƙinta. In lokacin munzalin yin aure ya zo, in ya zamo misali in baka yi aure ba za ka iya zakkewa ga saɓan Allah, to lallai ka yi aure. Kanka, shahawarka, ka biya wannan haƙƙin da yake kan jikinka ta hanyar da Allah ya halatta ma. Sannan wala ahlaka ko alayka haqqan, sannan ka ba da haƙƙin ahalinka. Na'am, to shine muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Alƙur'ani kenan, ba abin da Alƙur'ani ya bari komai sai da yi bayani a kansa. Kaga can a baya tun a farkon suran nan wato an yi ma bayani akan wato sha'anin marayu, sha'anin yadda jibintar maraya yake. Bayan nan aka zo aka raba ma ga yadda in shi mutum ya mutu, kafin nan ma sai da aka zo aka gaya ma asalin ɗan adam ma tukunna. Sannan aka zo aka gaya ma idan ɗan adam ya mutu ya kuma za a yi da dukiyarsa. Alƙur'ani duk ya yi ma bayanin wannan. Sannan bayan nan wane mata ne kuma ba za ka aura ba, wa'anne ne za ka aura. Alƙur'ani duk ya ma bayanin wannan. Yanzu nan kuma an faɗo kuma za a yi ma maganar dukiya. Daman dai rayuwar duniya kenan, jin daɗin rayuwar duniya dukiya, mata. To an gama da maganar mata, yanzu kuma an komo maganar dukiya. Saboda ita ma dukiya kamar yadda na faɗa kwanaki tana daga cikin maƙasu da na shari'a. Yawwa, tana da muhimmanci, yana daga cikin abubuwan da addini yake kiyayewa akwai dukiya a ciki. To addini bai baka sakakaka ba, sai an zo ma ya za ka yi ma'amala da dukiyarka. Shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku bil batili da barna, bil harami ma'ana ta hanyar haram. Kada ku dinga cin dukiyoyinku ta hanyar haram a tsakaninku. Kan riba, kamar riba, kada ku ci riba. Kana kasuwanci ya zamo wato ka dinga kana wato ninkawa cikin kuɗin ruwa, shine ka dinga cin riba. Kada kai haka, in kai haka to ba kai daidai ba. Wal gasabi, kamar kwaci, shi ma wannan bai yi ba. Shi ma in ka karɓi dukiyar wani kaci ta hanyar kwaci, to wannan shi ma ya zamo ci bilbaɗili, ci da barna. Ko kuma a'a ka ci dukiyar ta wani ce, sai ka ci dukiyar ta hanyar ko damfararsa ko kuma sata ko makamancin yadda dai bata zo gurinka ta halabba ka ci dukiyar nan, wannan shi ma duk cin dukiya ne da barna. Ko kuma a'a ka tafiyar da dukiyar ta inda Allah bai dace ba, shine almubazzaranci. Allah takadiri ka yi amfani da dukiyarka wajen saba wa Allah, kamar ka ba wata mace wadda take mai alfasha, ka ɗauki dukiya ka bata da niyyar wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba, shi ma wannan cin dukiya ne bilbadili. To wannan Allah ya hana.
Shi yasa ya ce kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil baɗili, da barna, illa an takuna tijaratan, sai dai idan dukiyan nan ta zamo ta ciniki ce. Ai ta kuna amwalu amwala tijaratin, dukiyan nan ta zamo ta ciniki ce, sadiratan an tarabin minku, wadda ta zamo bisa yarjejeniya daga gare ku, shine wa ɗibin nafsin, ya zamo akwai daɗin rai, kasuwanci kuka yi wanda yake na halak. Falakum an ta'kuluha, idan ya zamo wato akwai yarjejeniya tsakaninku, to wannan kwa iya cin dukiyar. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, to kuma kada ku kashe kawunanku kuma, birtikabi ma yu'addi ila halakiha, ta hanyar mutum yayi abin da zai halakar da kansa. Kada ka halakar da kanka, ma'ana kada ku kashe kawunanku ko kawunan waninku. Shi yasa ya ce ayyan kana fid dunya wal akhirati bi qarinatin, haka nan a nan duniya kar ku kashe kawunanku, haka nan a lahira. Ma'anar a lahira, kar ka yi abin da a lahira za ka shiga cikin fushin Allah, mutum ya dawwama a wuta, shi ma ai kashe kai ne, kashe kai ne, shine babban kashe kai ma. Ka yi abin da zai zama gobe kiyama mutum zai dawwama a cikin wuta, wannan kashe kai ne. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, kana bikum rahima, Ubangiji mai jin kai ne gare ku, fi man ihilakum min zalika, cikin hana ku wannan da yi. Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan abubuwan nan da aka haramta wa mutum, aka ce kada ku yi, mutum kuma ya zo ya aikata, udwanan, dan shishigi, shine tajawazan lil halali, dan ƙetarewa zuwa ƙetare halak, halin kasancewa ƙetare halak shine ta'addanci, wa zulman, da kuma zalunci, fa sawfa nuslihi naran, da sannu za mu shigar da shi wuta, ya taruku fiha, wadda zai ƙone a cikinta, wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi gurin Allah. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atukum, idan kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku yinsa, shine mufassir yake cewa wahiya ma warada alaiha wa idun, su kaba'ira ma'ana manya-manyan zunubai su ne duk abin da ya zo akwai narko a cikin aikata shi, wannan kabira ne. Abin da aka ce idan ka yi shi akwai narko, akwai ukuba a ciki, to kabira ne. Shi ne ce kalkatali, kamar kisa. Allah ka kiyaye mu. Shi sa masu yin kisa wallahi su kiyaye. Mutum ya bar ganin yana yin kisa ko yana sawa a yi ko yana da halin da zai hana, ya bari a yi ta kashe al'umma yana jin daɗi, wallahi da ya san irin azabar da zai shiga ta Allah, wallahi da tun a nan zai fara yi wa kansa kuka. Wallahi tun a nan zai fara yi wa kansa kuka, saboda rai ɗaya na musulmi ya zuba, rai ɗaya, to gwanon tsinuwar Allah ce akan mutum, kuma zai shiga wuta. Kuma Allah cewa ya ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin wutar, wa ghadiballahu alaihi, ga kuma fushin Allah a kansa.
Yanzu ko wani babba ne a ce ya yi fushi da kai, ko hukuma ce irin tamu ta duniya a ce hukuma tana fushi da kai, ya za ka ƙare mala? Ai sai ga ana ta neman addu'a, ana neman barantana Allah rabbul izzati a ce ya yi fushi a kanka. Kaku abin nan ba ƙarami ba ne. Shi sa wallahi mu kiyaye, mu kiyaye wazina, kamar kuma alfasha, ita ma tana daga cikin kaba'ira, tana daga cikin manya-manyan zunubai wanda suke janyo fushin Allah. Dan ita zina ba ta al'umma take yi gaba ɗaya, gabaki ɗaya ba ta al'umma take yi, da kuma zubar da mutunci da kuma gadar da fushin Allah. Ita zina da kawo ƙasƙanci a duniya da lahira. Ai kaga ya tabbata cikin Sahihul Bukhari cewa a lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci Jibril ya zo ya tafi da shi, sun tafi da shugaba alaihi salatu wassalam. Kaga akwai abubuwa a cikin malakutu da shugaba ya gani. Kaga daga ciki yake cewa akwai wasu mutane da ya gani a cikin tandirun wuta, can tandirin ƙasansa ya matsi, suna ciki, ƙasa kuma ana hura wuta. Idan wutar azaba ta azaba, sai su yi saman tandirin suna neman su fito, mala'iku kuma suna gefen wajen, sai su kora su ciki, su danna cikin tandirin. Shugaba ya tambaya ya ce suwa wa'annan? Ya tambayi Jibrilu, ya ce azzunatu, masu yin alfasha. Wasariƙati, ya ce kamar sata, ita ma tana daga cikin manya-manyan zunubai. Wa ani bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa wahiya ila sab'i mi'ati aqrab, su manya kaba'ira daga cikin zunubai sun kai wajen 700, inji Abdullahi bin Abbas. To shine Allah yake cewa in dai kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku yinsa, nukaffir ankum sayyi'atukum, to za mu rufe muku wato munanan laifukanku, shine mu kankare muku su. Shine ya ce as-saga'ira, su ne ƙananan zunubai. Idan ka nisanci manya-manyan zunubai, sai Allah yi ma afuwa ƙananan zunubai. Daga cikin manya-manyan zunuban nan akwai ƙarya, tana daga cikin kaba'ira. Akwai zalunci, ka zalunci mutum haka kawai. Akwai hassada. Duk wannan manya-manyan kaba'irin na zunubai. Daga ciki kuma akwai saba wa iyaye. Yadda ya zo can cikin sahihi ko shugaba yake cewa ala unabbi'ukum bi akbar kaba'iri, yanzu bana ba ku labari da mafi girman zunubai ba? Sahabbai suka ce bala ya rasulullah. Sai ya ce al-ishraku billah. Farko daga cikin manyan zunubai ba irin ka hada Allah da wani. Allah shi shi kadai yake, wahdahu la sharika lahu, ka hada shi da wani. Sai shugaba ya ce wa uququl walidaini, da saba wa iyaye. Shi yasa in kana da iyaye, billahi lazi ka kiyayi saba musu. Duk wanda yake saba iyayensa baya gama lafiya. A nan duniya ma ko arziki ne da kai, ba za ka ji daɗin arzikin naka ba, haka zai lalace a iska in dai kana saba wa iyayenka. Ina daga cikin manyan zunubai. Shugaba ya ce wa shahadatu zuri. Sanda shugaba ya faɗi wannan hadisin yana kishingiɗe alayhi salatu wassalam, da ya zo na ukun sai da ya tashi ya zauna, ya ce ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ya dinga maimaitawa. Ya ce da shaidar zur, abinda mutum bai ji ba bai gani ba, ka ce ai kaza suke yi, ai ba wani ba, ai kaza ne, kai baka gani ba, kai ba ƙarshen ta a social media ka gani ko wani ya gaya ma, kana da ka ce ai wani kaza yake, ai duk abin da yake ba dan Allah yake yi ba, ka shiga zuciyarsa ka gani. Shi sa mu dinga kiyayewa. Wallahi ina cewa kuma wallahi la yasruqu sariqu hina yasruqu huwa mu'minun, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Wanda ka ga ya sata lokacin da ya sata ba shi da imani ne. Wanda ka ga yayi alfashi har yayi zina lokacin da yake ba imani a lokacin a tare da shi. To wannan su ne manya-manyan zunubai. In muka nisance su, to Ubangiji sai ya shafe wana ƙananan zunubanmu. Shine ce wani dukhilukum, kuma Allah ya ce sai mu shigar da ku mudkhalan karima, mu wajen shigar kariman wanda yake mai karamci, huwal jannatu, shine aljanna. Na muje. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'din. Kada wato ku yi ku buraci shashin abin, kada ku buranci Abinda Ubangiji ya fifita shashinku da shi akan shashi, min jihati duniya, malam ya ce ta jihar duniya, aw dini ko kuma addini, la'alla yu'addi ila tahasud wa tabagud, dan kada wannan ya zama ya bayi zuwa ga hassada da kuma ƙiyayya. Shi wani abin wato haka Allah yake yin sa, ya fifita wanda ya ga dama, wani ya ba shi dukiya, wani ya hana shi, wani ya ɗaga shi, wani ya ƙasa da shi, wani ya ba shi lafiya, wani ya hana shi lafiya. Haka yadda ya ga dama yake yi. Don me? Saboda dukkaninku bayinsa ne. Yanzu kana da ragunan ka, kana kiwon raguna ko kaji, idan ka zo su ne ce ma ga wadda kana so ka yanka ka ci, sai a ce ga wadda za a zaɓan ma, wadda ka ga dama za ka yanka, wadda ka ga dama ka batta. Mu ma bayinsa ne, yadda ya ga dama haka yake yi, dukkan aikinsa ne, mulkinsa ne, ya ɗaga wannan ya ɗaga wancan. Kuma wancan da ya ba wa dukiya ko ya ɗaukaka shi ko ya ba shi mulki ko ya ba wa sarauta, a ba wai don ya fi wancan ba ne da bai ba shi ba, a'a, ba mamaki wancan da ake gani makaskancin can ya fi wancan babban, inda ya fi shi tsoron Allah, to shine mafifici a gurinsa. Wannan ba haka kawai ya ga dama ya fifita wani ya ƙasa da wani. To shine Allah yake cewa kada wala tatamannu ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'd, kada ku buraci wato abin da Ubangiji ya fifita shashinku akan shashi ta jiha addini ne ko duniya, domin wannan zai iya bayuwa zuwa ga yin hassada. Wannan ne kuma ba a so. In kaga Allah ya ba wani fifiko wata daraja, duba kawai Allah ne ba shi, duba na ƙasa da kai, kai ma mutum dubu nawa kafi. Lurja ga mazaji min maktasabu, saboda abin da bata ga mata, min maktasabna, saboda abin da suka aikata, min da'ata azwajihinna, na biyayya ga mazajensu da kuma kiyaye mutuncinsu da suka yi. Nazalat, ita wannan aya ta sauka ne lamma qalat Ummu Salama, yayin da sai da Ummu Salama mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama take cewa laitana kunna rijalan, ina ma dai mu ma mazaje ne, fajahadna, mu ma mu yi jihadi, wa kana lana misla ajalur rijali, mu ma mu sami irin abin da mazaje suke samu na sakamako. Shine wannan aya ta sauka. Haka Ubangiji ya fifita maza, su ne da kaza, su ne da kaza, su ne da kaza. Yawwa, shi yasa kuma kaga can wato a cikin hadisi sahihi yake cewa la hasada illa fisnataini. In za ka yi hasada, amma fa hasada mai ma'anar gibda, ba hasada ka dinga burin Allah ya mutum ni'ima Allah ya kawar da ita ba, ba wannan ba, gibda. Kaga Allah ya ba mutum wata daraja, kai ma ku buraci wannan abin, ka roƙi Allah ya baka wannan. To shine ke cewa ba a yin wannan sai akan abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil khairi, mutumin da kaga Allah ya ba shi dukiya kuma Allah ya dora shi yana kashe dukiyar nan akan aikin alkhairi, ya fitar da zakka, ya yi taimako, ya yi wancan alheri, to ka iya buratar wannan. Amma ba ka buraci Allah ya tafi da ni'imar da Allah ya bashi ba. In kai wannan, to wannan da Allah kake yi, ai Allah ne ya bashi. Wa rajulun atahu Allahu hikima, da mutumin da Allah ya bashi wata hikima, shine wani ilimi, fawa ya qadi biha, yake hukunci da wannan ilimin, wa yu'allimu hannasu, kuma yake sanar da mutane wannan ilimin. Na'am. Was'alullaha, ku dai ku roki Ubangiji, min fadlihi, daga fadalarsa. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, kana bi kulli shay'in alima, Ubangiji bai gushe ba masani ne da komai, ya san komai. Wa minhu mahallul fadali wa su'alukum, daga ciki irin yadda Ubangiji ya san komai, shi ya san inda ya dace ya ajiye fifiko da kuma wajen wato wanda Ubangiji shine masanin wannan. Na'am. Muje.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان بكل شيء شهيدا.
Ya ce wali kullum, Minar rijali wan nisa'i ja'alna mawaliya, ga kowanne daga cikin mazaje da mataye mun sanya musu wato magada. Yau ɗauna min mataraka, za a ba su daga abin da min matarakal walidani wal aqrabuna, za a ba su daga abin da iyaye da kuma makusanta suka bar musu minal mali na dukiya. Wallazina aqadat aymanukum da alfin wa duniha, ko wallazina aqadat aymanukum, wa'annan wanda hannunku ta kulla aminci da su, ai bi ma'anar kasami ta kulla aminci da su, ai allazina ahadtumuhum, wanda ku kulla alƙawari da su fil jahiliyyati, a jahiliya, alan nusrati wal irsi, a bisa taimako, wal irsi da gado, fa atuhum nasibahum, ku ba su sakamakon su, ai huzuzahum shine sakamakon su, minal mirasi na gado, wa huwa sudus shine sudusi. Ko kuwa shine nan abin da shi mufassir ya tafi da shi a cikin ɗayan tafsiri guda biyu, cewa wannan ilin ƙulla amana da su suke yi a cikin jahiliya tsakaninsu da waɗanda suke halifansu, ko kuma a'a tafsiri na biyu yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, cewa wannan ƙulla amincin da suke yi shine ƙulla aminci wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Farkon zuwa Madina, an sani farkon zuwa Madina, daga cikin farkon abin da aka fara yi bayan ginin masallaci shine shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla aminci, shine abota tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. To a wannan lokacin kafin ayar gado ta zo, akwai gado a tsakaninsu. Shine gashi ya faɗa yake cewa fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabonsu, wa huwa minal mirasi na gado, wa huwa sudus shine sudusi. Kaga da a farkon zuwan Madina, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya hada abota tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Shine kaga aka ɗauki Sa'ad bin Rabi'i aka hada shi da Abdurrahman bin Aufin, wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, har shi Sa'ad bin Rabi yake ce Abdurrahman bin Aufin ya ce inni uqasimu kamali nisfaini, zan raba maka, ina da dukiya zan raba ta biyu, ka ɗauki rabi, sannan wa uzawwuje ka, sannan mata na guda biyu zan saki ɗaya ga ɗaya nan ka aura. Ka ji aikin sahabbai. Ƙarshen ta masu ya ji zai bashi ce zaɓo da yake so ya aura. Abdurrahman bin Auf ya ce ni dai nuna mun kasuwa kawai. Yawwa, aka ɗauko Abu Ubaidah bin Jarrahi aka haɗa shi da Sa'ad bin Mu'az, sai na Umar kuma aka haɗa shi abota da Itban bin Malik. Yawwa, to shine ko ya zamo wancan ko kuma ya zamo wannan, cikin tafsirai ƙwaya biyu kenan, kowanne malamai sun faɗa haka. To shine ya ce inna Allaha haqiqa ala kulli shay'in shahida, haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba mai tsinkaye ne akan komai, wa minhu halukum, daga ciki akwai halinku, Allah mai tsinkaye ne akan halinku. Wa hadha, wannan mansuhun, kuma an yi nusuhar wannan hukuncin bi qaulihi, da faɗinsa, wa ulal arhami ba'dhum aula bi ba'd. Yawa, tunda wannan kuma aya ta zo shikenan kuma sai aka yi nusuhar wannan. Na'am, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, su maza su ne masu tsayawa alan nisa'i akan mata, su ne suke tsaye akan mata, yu'addibuna hunna, suke tarbiyyatar da su, wa ya'khuzuna ala aidihinna, kuma su maza su suke ruko akan da hannun mata, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, ta yadda Ubangiji ya fifita shashinsu akan shashi, ma'ana bi tafdilihi lahum alayhinna, ta yadda Ubangiji ya fifita jinsin maza akan mata. Wannan haka Allah ya kaddara, babu zancen a zo a ce mace da namiji wai su zama daidai. A'a, a shari'ar Allah namiji shine akan mace. Gashi nan bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda fifitawar da Ubangiji yayi su shashin maza akan mata. Malin ya ce bil ilmi, Da Allah ya fifita maza akan mata bil ilmi, da ilimi, wala aqali, da hankali, namiji ya fi mace hankali, wal wilayati, da kuma shugabanci, wa gairi zalika, da wani wannan. Wa bima anfaqu alaihinna min amwalihim, saboda kuma abin da su madan suke ciyarwa akan matan min amwalihim, na dukiyarsu. Namiji shi yake ciyar da mace. Ko a nan kaga daraja ce ga namiji akan mace. Idan lokacin aure ya zo, ita ma ai tana son auren, amma ko namiji shi zai je ta ɗawainiya, shi zai je ya nemo auren. In ya nemo auren kuma shi zai ba da sadaki, shi zai ta hidima, shi zai je ya tura a je a auro ta, ta zo gidansa. In ta zo gidansa kuma shi ne a kanta, shi zai dinga ɗawainiya da ita, da cinta da shanta da kula da ita. Duk shi shari'a ita ta ɗorawa. Shi yasa su jinsin maza sun fifici jinsin mata. Ko yau da waɗanda suke a adawar Islami suke ganin cewa a zo a zama daidai, ka duba a tare da su ka gani, za ga su ma ɗin sun fi fifita mazan akan matan. Idan ka duba wannan fa ana magana ne akan shi jinsin maza akan mata. Amma da yawa a cikin ɗekokun mata ake samun wata kuma sai tafi wani namijin, ko kuma a'a a iya samun wani namijin gashi namiji ne amma kuma ya yi wasa da kansa, babu addini, babu tsayawa kan addini, ya sa kansa ya zama wani irin, ya bar kansa wani sakaka haka. Kaga a wannan lokacin wasu matan da yawa su sai su hau kansa wadda ta tsayawa kan addini. Shi sa aka ce jinsin mazan akan jinsin matan, tunda akwai mata akwai ruƙaƙƙu. Akwai daga kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamula minar rijali kasiran, da yawa daga mazaje akwai wanda suka kai muƙamin kamala, sun kai kamala, ma'ana sun kai kololuwa a cikin muƙamin siddiƙanci. Amma ya ce walan yakmul minan nisa'i illa arba'atun aw kama qala. Amma ta kuwa kaɗan ne suka samu muƙamin kamala. Sai faɗa Asiyatu, yanzu ya sai da Asiya muƙamin ta gurin Allah, balantana a faɗi matan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babu wani namiji da zai daidaita darajarsa da su, balantana kuma sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna baki ɗaya, sai da Fadima. Ita wannan damun wannan babu kamata. Wanda haka shine abin da Imam Maliku ya faɗa, ya ce shi a gurinsa babu wata mace da zai daidaita ta da jikin annabi. Haka ma Maulamu Shehu Tijjani ya faɗa, saboda ita jikin annabi ce, ita ba maganar mata ake ba, mazan ma ba su kai ta ba, balantana mata. To shi yasa nan jinsinsu ake faɗa. Yawwa, kuma kaga can kaga hadisi kaga yake cewa shugaba ke cewa ma ra'aytu min naqisata aqalin wa dinin azhaba lulubbur rajul alhazimi min ihdahunna. Yace ban taba ganin waɗanda suke ga su rauni gurin hankali, ga rauni wajen addini, amma yanzu yanzu nan mutum mai ɗamar ciki ko mai mulki ko wani bawan Allah yanzu nan sai su tafi da hankalinsu kamar mace. Sai ka ga mutum rikakke malam in ya fito kowa yana zubewa yana faɗuwa ƙasa, amma yana shiga gida sai ga ya zama lakwaf. Haka Allah yi su, ga su kuma da rauni gurin addini. Na'am, to duk da haka dai arjalu qawwamuna 'alan nisa'i fasalihatu, kaga waɗanda suke masu kirki min hunna daga cikin su shine mubtada, to wato qanitatu, su ne masu bin mazajensu, hafizatul lil gaibi, masu kiyayewa ga abin da yake a ɓoye, ai furujihinna, masu kiyaye sirrinsu, wa bima hafizallahu, da abin da Ubangiji ya kiyaye su. Wallati takhafuna nushuzahunna, wa'annan wanda kuke shayin wato kangarewarsu, shine isyana hunna lakum, shine sabawarsu gare ku, da an zaharat amaratuhu, shine a ga alamun rashin biyayya ya bayyana gare su ga mazajensu. Allah ya ce fa'izuhunna, ai fa hawwifuhunna Allah, ku yi musu wa'azi.
Kaga alamun matarka kuma ta daina biyayya gare ka, tana ganin ita ita kai kai, tana ganin kamar daidai kuke, shikenan kuma kaga alamun kangarewa da sabawa, to Allah ya ce kai musu wa'azi, sai kai mata nasiha, ke ba a haka, ki duba faɗin Allah. Ba ki ji shugaba sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ba ne, yana faɗa akan sha'anin mata, akan sha'anin biyayyar mata, cewa wato idan mutum ma yi fushi, mutum ya kirawo matarsa zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi zuwa, ya kwana yana fushi da ita, to mala'iku za su kwana suna tsine mata. Kai ta gaya mata haka. To sai in ta ƙi wannan kuma shine sai Allah ya ce wahjuruhunna fil mabaji'i. Idan kai wa'azin kai wa'azin ta ƙibi, to sai Allah ya ce ku wahjuruhunna fil mabaji'i, ku ƙaurace musu a makwanci. Ai ita zulu ila firashin ahar in azharnan nushuza, sai ku ƙaurace musu zuwa ga wata shimfiɗar, ka daina kuma shikenan ka daina kwanciya da ita. In ka ga kai mata wa'azin ta ƙi kuma shikenan sai ka daina sauraron ta kuma a wajen kwanciya. Idan ta ƙi, wadribuhunna, Allah ya ce to ku duke su, amma darban gaira mubarrihin in lam yarji'na bil hujrani, dukan da za ku musu ba duka wanda yake mai cutarwa ba, a ba za ku yi musu duka wanda yake mai cutarwa ba. Kakka je ka saki kwanjinka ka bige ta ka karya mata kashi, ko ka ɗaga mata kai mata wani kutufu, ka ɗaga mata kuma cikin kumatu, a ba irin wannan dukan aka ce ba. A wannan kuma ai ta'adda kai. A ina ko da Allah ya ce wadrubuhunna, malamai duk sun yi bayani ba wannan dukan za ka yi mata ba. Wanda suka ce ko da hannun riga, ko kuma ka ɗan same ta irin ɗan dukan nan, irin ka ɗan shafo ta haka, ɗan ture ta haka dai, wanda ka san dai ba za ta ji ciwo ba, kuma ba za ta cutu ba. In ka zage kana ƙatar nan ka buge ta ba kuma sai ka karya ta ba. A to ba haka aka ce ai musu ba. Yawwa, ba haka aka ce kai musu ba. Kana kula da wannan faɗin kuma kana tuna can faɗin da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufin, kai zamantakewa da su cikin kyautatawa, ka kyautata mata, me kike so ne, to yanzu ya za a yi, to shikenan in ma telefin to ki haƙuri, ki haƙuri, ba kuma ka dinga lallaba ta. Sai in ta zo da bijira da rashin biyayya shine za a yi mata wa'annan matakan. Yawwa, in ta zo da rashin biyayya to shine za a yi mata wa'azi. In ta ƙi, a ƙaurace mata a makwanci. Wata kana ƙaurace mata a makwanci, to fa wannan ne fa shine fa wannan bulala ne a gurinta. Yanzu yanzu nan za ta shiga taitayinta. Idan ta ƙi, to shine Allah ya ce wadrubuhunna, ku dan buge su, amma ba duka wanda yake mai cutarwa ba. Yawa, kamar ko da hannun riga, ko ka samu wata yar hularka haka ka buge ta da wannan hular, ka dai nuna mata dai bacin ranka dai, kaga a wannan dukan akwai nuna bacin rai a ciki. Fa in aba'anakum, idan suka bi ku fi ma yuradu minhunna, cikin abin da ake wato ake nufi da su, ya zama sun zo suna yin biyayya, fala tabgu alaihinna sabila, to kada ku nemi hanyar cutarwa da su, ai ɗariƙan ila darbihin na zulma, kar kuma ku nemi dukansu don zalunci. In ta zo kuma ta yi da na sani, ta gane cewa to shikenan mai gida ka yi haƙuri, in Allah da wannan abun kuskure ne, ko kuma wallahi ban san na yi ba, ko na ɗauka kaza da kaza kaza da kaza, to shikenan. To daga nan kuma shikenan kuma to kuma kada ka nemi hanyar cutar da su. Yawwa, shine abin da za a yi. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, kana aliyan kabira, Ubangiji bai gushe ba, aliyan maɗaukaki ne, kabiran mai girma ne. Idan ka ce kuma za ka doke ta bayan ta biyu kuma don zalunci, ko za ka ci mutuncinta, ko za ka yi mata abin da bai kamata ba, to Allah fa aliyan ne, Allah Maɗaukaki ne, Allah mai girma ne. Allah kai kuma ya fi ka. In kai kana ganin kai sama kake da ita, kai kuma ya Allah sama yake da kai. Shine fazuruhu, ku tsorace shi, an yi aqibakum, Ubangiji kad Ubangiji ya muku uquba iza zalamtumuhunna, idan kuka zalunce su, in kuka zalunci su mata. Shi yasa shugaba ya ce istausu bin nisa'i khairan, yawwa, ku wasici na alkhairi ga mata. Ita mace an halicce ta da ƙashin haƙarƙari na annaba Adamu wanda yake a karkace. To dole in abu yana karkace dole ka dinga lallaba shi. Idan ka ce za ka miƙar da ita to sai ka karya ta, ka ce za ka yi mata ta ƙarfi da zagi da duka, a'a ba haka ake yi ba.
Na wa in khiftum.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Wa in khiftum.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuma kuna shayin saɓani tsakaninsu su ma'aurata, bainar zaujeni, tsakanin su ma'aurata guda biyu, idan ya ce wal idafatu lil ittisa'i ay shiqaqan bainahuma, fa ba'asu ilaihima bi ridahuma hakaman, to ku tura ku aika zuwa gare su bi ridahuma da yaddarsu, hakaman wani mai hukunci, shine ya ce rajulan adalan, a samu wani namiji wanda yake adali mai adalci, min ahalihi ay aqaribihi, daga makusantan mijin, wa hakaman, da kuma wani mai hukunci, min ahaliha, daga ita makusantan ita macen. Wato shi namijin ya samu wani ya dora shi akan ya ba shi hukunci fi ɗalaƙin wa ƙabuli iwadin, wajen ya duba ya gani su zauna da shi makusancin nasa da kuma makusancin nata a cikin ko wajen saki ko kuma karɓar iwadi, shine yin hul'i. Haka ita ma za ta turo wani da za a turo wani mai hukunci, wato wani adali daga ɓangaranta, shine ya ce fahimta hidani, don haka za su zauna su yi ƙoƙari wa ya amurani zalima bin ruju'i, wanda ya zamo shi yake zaluntar wani a cikinsu. Idan macance take zaluntar namijin, to lalle sai su haɗu sun fuskanci abin, sai a tsaya sai an ga wato an juyar da shi ya daina wannan zaluncin. Idan kuma shi ne ya zamo yake zaluntar ta, su yi ƙoƙari su dawo da shi ga barin ya daina zaluncinta. Su wannan makusantan da shi ɓangaranta da shi ɓangarensa, a samu wasu masu hankali sai a turo a zauna, to yanzu ya za a yi? Su tsaya su yi bincike, su bi diddigi, wai me ya kawo wannan saɓanin tsakanin ma'auratan nan ne, me yake faruwa ne? A ni a gida mun zauna da ita, ta ce min kaza da kaza kaza da kaza, ya nema ta kaza, ya nema ta kaza, har na sa uwarta ma ta binkitan min ita. Shi ma sai ce to shikenan, shi wanda yake ɓangaren mijin sai ya ce ai ni ma na zauna da shi mijin, ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza. Shikenan sai su haɗu sai su zauna. Yawwa, to sai su haɗu kuma sai su duba su gani, don wani zaman rabuwa ita tafi, wani kuma za ka ga a yi haƙuri a dawo zai gyara a zauna ɗin shi ya fi. Idan sai ga cewa rabuwar ita fi tafi, shi kenan. In a ga cewa zaman ba zai yiwu ba, zaman akwai illa, zaman akwai cutarwa, ko kuma in suka zauna wani abu wanda ake shayin faruwarsa na ɓarna zai iya faruwa, to sai su yanke rabuwa. Shi ne ya ce in yurida islahan, idan su wayannan masu hukuncin ƙwaya biyu suna nufin gyara, yi wa fiƙillahu bainahuma, Allah zai datar da tsakaninsu, bainar zaujaini, ai tsakanin su ma'auratan guda biyu, ayyuka durhuma alama huwa ta'ati min islahin aw firaqin, ya data Ubangiji ya kaddara musu akan abin da zai zamo gyara ne ko kuma rabuwa. Inna Allaha kana aliman bi kulli shay'in, haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba masani ne ga komai, habiran kuma mai cikakken sani ne bilbawa'in da abin da yake a ɓoye, kazzawahiri kamar zahirin, da ciki da bai duk ɗaya ne a gurinsa, shine mai cikakken sani. In ma tsakaninsu su ma'auratan wani ya ɓoye yana cutar wani, ko ita ko namijin, to Ubangiji mai cikakken sani ne.
Allah kuma baya son zalunci. In kai miji kai kake cutarta ka ki bayyanawa, to in ka ɓoye wasu, to Allah yana nan mai cikakken sani ne, Allah kuma zai bi mata haƙƙinta. Idan kuma ita ce take zaluntarsa, take cin amananta, wani bai sani ba, take gani tana yi a ɓoye, to shi ma Allah yana nan mai cikakken sani ne, Allah zai biye mata haƙƙinsa. Shi yasa can cikin hadisi sai yake cewa kullukum ra'in, kowannen ku mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da yake kiwo. Shine ya ce wal mar'atu ra'iyatun, ita ma mace mai kiwo ce, za a tambaye ta ya kiwonta a gidan mijinta, kamar yadda shi ma mijin za a tambaye shi ya kiwon da yake na iyalansa. Kowa za a tambayi kowa, kowa amana kowa ne a tsakaninsu. Alhamdulillah. Lamma salli ala sayyidina Muhammad. آمين آمين.
آمين.